Ku zama ƴar banga. Mu dai ba mu ce ku ɗauki doka a hannu ba, amma akan wannan abin da ya faru muna roko, kamar yadda muke tare da gwamnati, ai an yi na biyu ne ko na uku. A ɓangaren Pushit, shanu kusan 30. Fulani ana kuka, ai nan ma ba jama'a. Ana kuka da hawaye muka hana su, muka ce ku yi mana biyayya. Sun yi biyayya, mun kai kukanmu ga gwamnati. Ranka daɗe, mun gode. Ga wanda ya mana jagora. An ce ba za a iya biya mu ba, amma za a share mana hawaye. To ranka daɗe, yau hawaye mu ya zo gwiwa. Muna so dan Allah, dan Annabi. Akwai zaman da muka yi da kai. Kafin ka shiga ka yi zama da gwamna, mun ce ka gaya ma gwamna mu fa Fulaninsa ne. Kuma ya sani fa, jihar Filato fa ya kamata Mangu ta zauna lafiya, don gidansa ne. Kuma ya fara turban zaman lafiya a Mangu. Wannan abin mun zauna, kai ka san irin abubuwan da muka yi da kai, kuma na san ka isar da sakonmu a gaban gwamna. So muna roko wannan saƙon ma ya isa gaban gwamna. Yau in mun ce mu ma za mu yi kaman sauran ƙananan hukumomi, in an kashe saniya mu bi mutane mu kashe fa, ya kasan za ta zauna? So don Allah ina yi wannan maganan, musamman in akwai shugaban matasa na Mwaghavul, ku ce masu fa, don Allah su sa ido. Idan akwai wayansu miyagun da sun zo sun shiga a cikin ku, suka aikata wannan abin don su haddasa mana fitina, kamar yadda mu ma muna yi a area mu, ba mu yadda wani bakon Fulani ya shiga cikinmu ba, mu mun san kanmu ta wannan axis ɗin. To kuma muna son ku iri wannan darasin don Allah, domin ana ba mu report akwai bakin da suke shigo nan kasa, kuma akwai wanda sun yi hasari a mota, kuma baki ne, kuma za a kawo su Mangu ne. Mun samu wannan report ɗin. To amma mu muna dogara da Allah ne. Ba mu da wata kasa daga Mangu sai Najeriya. Kuma a meeting a gaban GOC na ce, dole ne Fulani Mangu mu zauna tare. Dole ne. Wallahi Mwaghavul ba su isa su kore mu a kasan Mangu ba. Mu ma ba mu isa mu kore su ba. In sun ce za su kore mu ne, sai dai mu rasa kasa. Iya gaskiyan kenan. Tunda iyayenmu kakanni da kakanni a nan aka haife su. Ba mu san wani guri ba. To amma wannan chairman, kai haƙuri. Wataƙila gwamnati ne ya shiga ciki. Mun yi wannan bayanin, ranka daɗe. Kuma mun faɗa a meeting, mai girma gwamna gaskiya ya faɗi gaskiya ne. Amma gaskiyan da mai girma gwamna ya faɗa, sai wayansu 'yan siyasa a kasan Mwaghavul sai sun yi amfani da shi su sake dawo ma da gwamna fitina. Gwamna ya fito a TV ya ce satan shanu collaboration ne. Akwai kabilan Mwaghavul, akwai kabilan Birom, akwai Angas, akwai ma Fulani. Tsakani da Allah ƙarya ne? Faɗan haka, faɗan haka. Mu muna cikin kasan, kunnen mu a buɗe, sai suna ce, "Okay, an biɗi gwamnarin sat mine? So yaks muna wat mu mine? So yanzu ne gwamna zai ga satan shanu a Mangu." Wannan magana mun ji shi, kuma na gaya maka magana mun fasa shi. Sai gashi nan an fito in bulk sama da mutum 30 an zo attack shanu a Marish. Kaga wannan in sata ne, mutum biyu ne ko uku ne za su zo su yi sata. Amma mutum sun zo sama da 30, me wannan? Attack ne. Duk inda shanun sun shiga, wallahi tallahi ranka daɗe, muna da masaniya inda shanun suka shiga. Shigan Kombun ko second ba zai gagare mu ba. Shigan Amfan ko Kiran ba zai gagare mu ba. Muna biyayya ne. Kan ranar da ni Alhaji Yahaya na naɗe hannu na ce matasa ba ruwana, to ranar kowa sai inda zai shiga. Iya gaskiya magana fa kenan wallahi. So muna so wannan abin ya zama Ƙarshen kenan.
ƙarshe.
Ubangiji Allah ya taimake mu, chairman, ka kwantar da hankalinka. Wannan abin in Allah ya yarda, Fulani na ne a nan, ba mai ɗaukan doka a hannu. Duk da asaran da muka yi wannan, ba mai ɗaukan doka a hannu. In mun zana kara, ba mai tsallakewa, saboda mutane ne masu biyayya, kuma Allah ya maku albarka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Al'umman Fulani, ku yi haƙuri. Mai girma chairman, DPO, shi commander soja, da sauran 'yan uwa na wanda suke a nan. Abin da ya shafi
Kai ka shiga, kai ka tsaya baya kuma ai, ka ɗan gyara mana. Yawwa.
Ya shafi dukiyan Mangu ne, ƙasar Mangu.
Ƙasar Mangu ne take amfana da shi. Don haka duka a yi haƙuri.
Yawwa. Haka muke so.
A ɗau haƙuri, jarrabawa ne. Wai ana cewa
Yawwa, sai.